A kasancewar gaki a location, an tara mutane da yawa, kuma fim ɗin ana maganar zai ja hankalin mutane, kuma so da yawa zaka ga in ka burge 'yan kallo tun a wajen ɗauka a location ɗin, zaka ga har tafi ake yi. To irin wani abubuwan da kika yi, me zaki ce da mutane masu kallo don su jira irin zuwan fim?
To gaskiya ba abin da zan ce da su sai dai godiya, saboda yacce suka saurari abin, suka kalla, ya burge su, suma kuma ya ba su sha'awa.
To zaki ga yau location ɗin ma habbi ake a guri ɗaya. Duk dai wannan yana nuna cewar mutum lokacinsa ne, saboda a ce kana wannan fim ɗin, kana wannan fim ɗin, an tare su a waje ɗaya, kuma kowanne nashi daban-daban ne ake yi, kuma duk series ne. Shi series shine mai dogon zango da ake yi haka. Me za ki ce, kamar me yafi baki mamaki da wannan labarin haka?
To ni dai abin da ya fi bani mamaki da labarin shi ne yacce aka yi shi da kuma yacce abubuwan ciki suka faffaru a ciki. To shine ya fi bani mamaki.
To akwai wata wahala da kika sha wajen yin wani abu haka?
Eh to gaskiya da ke wahala daman ai ba za a rasa ta ba, akwai ta.
To in mutane suna son su ji sunanki, kamar masu kallon mu, ya sunanki?
Sunana Fainusa Aliyu.
Fainusa
Aliyu.
Gaskiya ne, wannan ita ce babbar jaruma Fainusa Aliyu, wacce take kan location a yanzu, inda mutane suka taru ake ta kallo. Ga location ɗin, mutane an cika, an tara manya-manyan jarumai, kuma wannan shi yake nuna shi fim ɗin lallai zai yi mutane su biyo mu don su kalla tare da
Fainusa Aliyu.
Mun gode. Sunana Nura Ado Haladu, wanda aka fi sani da Action. Mu muke tare a wannan location din don ƙayatar da mutane. Ku jira series ɗinmu wanda yake zuwa tare da Fainusa. Na gode.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.